Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Alƙalami Ya Fi Takobi. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Miss Flower. A wannan lokaci muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Malik, wanda yake zuwar muku duk ranar Litinin, wallafar Mrs. Abdul. Sunana Miss Flower, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu saurare, makon da ya gabata mun tsaya inda Mami ta miƙe da sauri ta isa tana, "Subhanallahi, lafiya Minal?" Ɗauraye bakinta ta yi ta fito. Mami ce ta kai hannu a wuyanta ta ji wani mugun zafi. "Inna lillahi, Minal, baki da lafiya kika yi shiru? Tun yaushe?" Ita dai bata ce komai ba, miƙewa ta yi ta koma ɗaki ta duƙunƙune cikin bargo, ta ɗauko envelope ɗin da ya bata tana buɗewa. Wani farin frame ta gani mai mugun kyau da letter a ciki. Ƙwalla ne suka fara kwaranya a idonta masu zafi. Tana tuna Malik da rashin mutuncin da ya yi mata da farko. A zuciyarta ta ce, "Wannan wace irin jarabta ce haka?" Jin an taɓa ƙofa ya sa ta yi saurin goge ƙwallon. Mami ce ta shigo riƙe da magani da cup ɗin ruwa. Ta ce, "Minal, tashi ga magani." Kallonta ta yi ta ce, "Kuka kuma kike yi, Minal?" "A'a Mami, kaina ne yake ciwo." "To Minal, dan kan kina ciwo sai ki yi ta kuka? Maza karɓi magani ki sha, kin ji?" Karɓa ta yi ta watsa su baki ta koma ta kwanta. Ranar da zazzaɓi ta kwana sosai baccinta kuma cike da mafarkin Malik. A ɓangaren Malik kuma, tunda suka sauka a Phoenix bai da time, he's so busy, meeting ne suke yi sun ƙi ƙarewa. Sau ɗaya ma suka yi waya da Muhassin, mom duk ta matsa masa ba su nan ba su can, abinka da ɗan hutu, duk bai saba da wannan abun ba. Kwanan ta biyu zazzaɓinta ya ƙi sauka, sam Muhassin ya samu labari. Ya zo har gida gaishe ta tare da kayan dubiya. Namban Malik ya bata ya ce ta kira shi anjima za mu yi magana. Sannan ya bar gidan. Da daddare kuwa haka aka yi miss call kusan uku ta masa no response da text, amma shiru. Ƙwalla ne suka fara zubo mata. Allah dai ya sa ba fushi ya yi ba. Gidan ma yana can ya samu baturiya suna soyayya, ta faɗa. Daren ranar ba ta yi bacci ba sai sharɓar kuka take. Shi kuma Malik tun ƙarfe 8 suka shiga meeting, amma ba su suka fito ba sai after 10. Direct bacci ya kwanta, bai ma tsaya duba waya ba. Sai washe gari ya ga miss calls, ganin baƙuwar namba ya sa bai bi ta kanta ba. Su Minal kuwa sai da ta sha drip da allurori sannan ta warke. Muhassin kuwa na ƙoƙari gun kula da ita, don yanzu akai-akai, kuma yanzu ta rage damuwa sosai a ranta. Amma kullum dare sai ta yi kuka, kuma har yanzu ba su yi waya da Malik ba. Ranar wata Friday Muhassin ya ce ma Minal za su ɗan fita zuwa anguwa. Dama sun ga magana da Mami tun wajen 10 ya zo ɗaukan ta, direct win make-up ya kai ta, aka mata make-up sosai ta yi mugun kyau. Aka saka mata wata Turkish abaya mai kalar mai kwalliyar duwatsu a jikinta masu kyau da ɗaukar ido. Sai da aka kammala komai sannan aka kira Muhassin. Kallonta ya tsaya yi don shi ma bai san Minal na da kyau haka ba. Direct wani hall ya je da ita, which is well decorated, ga kayan ciye-ciye kala-kala. Idonta ne ya sauka akan ƙaton cake an rubuta "Happy Birthday Minal." Ga kuma wani ƙyalle mai ƙyalƙyali an rubuta "Happy Birthday." Har ga Allah ta manta yau birthday ɗinta. Murmushi ta saki cike da murna tana kallon Muhassin don bata san me za ta ce masa ba. Ji take kamar ta yi tsalle ta rungume shi don tsananin murna. Sai da ta ci komai iya cinta sannan ya ɗauke ta suka wuce park gun wasanni. Wasa suka yi kala-kala har ta manta da Wata damuwa a ranta. Sun sha pics kala-kala, wani tana dariya, wani kuma tare suka ɗauka suna dariya. Wani kuma duk ya shafa mata icing ɗin cake a fuska. Haka ranar cikin farin ciki ta yi ta sosai. Kuma dama Muhassin ya yi haka don kawar da damuwar da ke ranta. Suna hanyar dawowa ta ga wani bakery ana gasa shawarma, tana ta kallo. Muhassin fakawa ya yi ya sauka ya siyo mata da yawa ya miƙa mata. Karɓa ta yi tana tunanin ya aka yi ya san abin da take so kenan. Ba shakka Muhassin ya san ta, ya san damuwarta, ya kuma san abin da take so. Har ƙofar gidansu ya sauke ta, ya ciro wani bracelet mai mugun kyau ya ce, "Handle it with care. In ya ɓace, friendship ɗin mu ya ƙare." Godiya ta dinga zabga masa sannan ta wuce, shi ma ya wuce. Bayan kwana 2 ta shiga school suka haɗu da Sholi. Sun sha fira sosai, take ba ta labarin yadda take son Malik, yanzu ta kuma nuna mata pics ɗinsu na birthday. "Wow, ai ko kin yi kyau ƙawata. Ina cake ɗinmu?" "Wallahi ni ma ban wani ci ba, duk na gama rabarwa." To ai kenan. Minal ta ce, "Zan wuce gida ni kam." "Okay, to mu je na raka ki. Amma Minal, sai na ga kamar book ɗinki a can, ko duba ki ga in shine ki ɗauko." Tana tafiya Sholi ta yi saurin duba jakarta, ta zara pic ɗin da suka yi ta tura jakarta. Minal ta ce, "Ba nawa ba ne, ke irin shi ne." "Okay, na zata naki ne. Oya mu je, ga jakarki." Suka fito, ta raka ta, ita kuma ta wuce gida. Ana gobe Malik zai dawo, ta je salon ta gyara kanta, sai ƙamshi yake. Ta masa cupcake don ta san yana so. Ranar dawowarsa kuwa make-up ta sha sosai da wata gown mai masifar kyau baƙa. Ta yi rolling ɗin gyalen, ta yi kyau matuƙa kuma ta ƙara fito da haskenta. Suna isa airport, jirgin su na sauka. Wani farin ciki take ji marar misaltuwa. Kallon shi take sanye cikin black suit mai mugun kyau da tsada. Iska tana kaɗa sumar kansa yayin da yake saukowa daga matakalar jirgin. Idonsa sanye cikin shade, sai ta ga ya ƙara mata kyau, haske da kwarjini. A ranta ta furta, "Gaskiya Malik kyakkyawa ne na ƙarshe, ga shi ya koma Abdulmalik ɗinsa na da sak." Ƙarasowa ya yi kusa da Muhassin suka yi handshake while mom tana can suna gaisawa da mutane. Hango Minal ya yi, ta yi mugun kyau, sai dai ta ɗan faɗa sosai. Saurin kau da kansa ya yi gefe, guard ɗinsa na ta miƙo gaisuwa, ya shige mota gidan baya, while mom na gefen shi. A guje aka figi motar suka bar airport ɗin. Minal kuwa statue ta zama a tsaye, ƙwalla na kwaranya a idonta. Wani malolan baƙin ciki ga kunya, ji take kamar ƙasa ta buɗe ta shige. Shikenan, ta tabbata ya samu wata ya manta da ita. Yau ita kam ta shiga ukunta. Cillar da kek ɗin da ta yi, ta juya a guje tana share ƙwalla ta shige napep. Bata tsaya ko ina ba sai gida. Tana shiga kuma cire kayanta ta yi ta goge make-up ɗin. Wargaza kanta ta yi, a ganinta dai are of no use. Gado ta haye tana murgina kan gado tana ɓarzar kuka. Ji take kamar ta yi hauka, ba a taɓa yi mata wulaƙanci irin wanda Malik ya mata yau ba. Wai dama haka Malik yake ji? Na shiga uku. Ka yi haƙuri Malik, wallahi na cutar da kai, na yi alƙawarin baka soyayya da kulawa. Muhassin yana zuwa inda ya bar Minal, mamaki fal a zuciyar shi. To ina Minal ta je? Yana kai duba ƙasa ya ga kek yashe, tabbas ya san fushi ta yi. Girgiza kansa ya shiga mota ya bar gurin. Shi kuwa gogon yana isa gida ya faɗa wanka, bai ji daɗin abin da ya ma Minal ba. Amma saboda mom dole ya yi hakan kar ya ja mata wulaƙanci, don ya san halin mahaifiyarsa sarai. Wanka ya yi ya canza kaya cikin jallabiya mara nauyi. Part ɗin mom ɗinsa ya shiga, sai wani ji take da shi. "Son, zo ka ci abinci." Ya mutsa fuska ya yi ya ce, "Menene?" Akwai fried rice da coleslaw, samosa, farfesun naman rago, chicken pepper, pineapple juice, sannan kuma akwai kunun aya. Kafin ya yi magana ta ce, "I know your favorite." Carolina ta kira ta ce, "Jiki mai serving fried rice da chicken pepper with coleslaw and juice a dining ɗin son, a dining ɗin son." "Okay, ma," ta wuce.
Ba da daɗewa ba sai ga ta ta ɗauke da tray ɗin. Duk abin da aka umarce ta tana ajiyewa ta fita. Matsowa ta yi ta ce, "Son, matso mana." Ya ce, "Ba zan ci fried rice ba, only samosa da chicken pepper. Sai juice." Okay, ta ɗaukowa ta yi tana feeding ɗinsa da kanta, shi kuma sai wani shagwaɓa yake. Yana gama ci ya wuce ɗakinsa wai zai huta. Shi mamaki ma mom take bashi don ya san bai samu irin wannan abin ba. Minal yini ta yi a ɗaki, sai dai ta yi sallah ta koma ta kwanta, ranta duk ya gama ɓaci da abin da Malik ya mata. Washe gari Malik ya shirya don zuwa school. Yana zaune a ofis ɗinsa yana game sai ga Sholi ta shigo. Gaisawa suka yi, ya ce, "Ina friend ɗinki?" "Yau ba ta zo ba, I don't know meye dalili kuma." "Okay, yayi. Malik, ashe tafiya ka yi?" "Yes, jiya na dawo." "Okay, ashe Minal dating Muhassin take. Kaga tunda sun haɗu kansu? Please accept my love, Malik. Wallahi ka san na daɗe ina son ka, but ka min wulaƙanci. Me Minal ta fi ni? Na fi ta kyau, kuɗi da class, but why Minal?" Wata muguwar harara ya watsa mata yana mata kallon kin raina ni. Ya ce, "Get out of my office." Taɓa baki ta yi sannan ta ce, "Zan tashi." Jakarta ta buɗe ta zaro pic ɗin Minal da Muhassin. Ta ajiye a kan desk sannan ta yi wucewarta. Miƙo hannu ya yi ya ɗauka yana kallo. Wani malolo ne ya taso masa kamar zai mutu. Wani dishi-dishi yake gani. "I can't believe this," ya faɗa cikin ransa yana zaune. Ya ji muryar Muhassin yana masa magana. Cikin tsawa ya ce, "Shut up, munafiki. Dama munafinta ta kake? Shi yasa kake yawan shigewa Minal? Tunda kai ke son ta, go ahead, na haƙura. No wonder ba ta so na. Ashe wannan shine dalili. Daga yau you go and go and have your way and pretend as if you have never known someone like Abdul Malik Salahuddin. Ba ni ba kai, maciyi amana," ya faɗa cikin fushi yana buga desk. Bangaje Muhassin yayi yana huci kamar wani mayunwacin zaki. Muhassin ajiyar zuciya ya sauke, ransa na ɗaci, shi ma ya bar ofis ɗin. Direct Malik gidan su Minal ya isa. Pics ɗin ya watsa mata yana, "Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Duk soyayyar da na nuna miki, abinda zaki saka min da shi kenan. Go ahead, ga ki ga Muhassin, ba ni ba ke, na haƙura da ke tunda ba ni kike so ba. Ba ke kaɗai bace mace." Yana gama faɗar haka ya fisge motarsa da gudun tsiya kamar zai tashi sama ya wuce gida. Shower kawai ya sakan ma kansa, don ya san abin da zai sa ya samu sauƙi kenan. Da daddare mom ta aika aka kira sa. Fruit ta masa ordering, ya ce ba zai ci ba. Ta ce, "Son, na sa a gyara part ɗin kusa da naka, don Minat na nan zuwa, kaga gara ku fahimci juna. Tunda parents ɗinta sun ce ba su son a ƙara ɗaukar lokaci, tunda ka kusa gama masters ɗinka, kaga sai a yi auren ko? Na sa ma a canza furnitures da abubuwan ciki, na ga kamar sun yi datti ko? Gobe sai ka shirya, by 12 jirgin su zai sauka. Sai ka je ka ɗauko ta." Wani mugun kallo yake mata, buga tebur ɗin gabansa ya ce, "Damn it, no wonder na ga kwana biyu kina ji da ni, I was so surprised. To ba zan aure Minat and that is final. Dan ubanka, ai ba ke kai kake da kanka ba. Dan haka aure kamar an yi ne an gama, nonsense kawai. Yarinya na son ka, tana biye da kai, ga kuɗi ga kyau, ga ta wayayya, uban me kake so a jikin mace da Minat bata da shi? Da ni da kai ne mara kunya kawai." Ta ƙarashe maganar tana ƙwafa, wanda tuni Malik ya fice ya bar ɗakin cikin saboda tsabar tashin hankali. Minal durƙushewa ta yi kan tana sarawa, ƙwalla ne kawai suke kwaranyan mata a idanu. Wannan wace irin jarabawa ce haka, ya Allah ka kawo min sauƙi. Miƙewa ta yi tana jin juwa, da ƙyar ta shiga ɗaki ta sha kukanta. Lalubo wayarta ta yi tana dialing number Muhassin don ta sanar da shi abin da ke faruwa. Amma ta masa missed call sun kai 10 bai ɗauka ba. Miƙewa ta yi ta ɗauro alwala, don hakan shi ne mafita. Sallah ta yi, ta yi addu'o'i sosai sannan ta samu sauƙin abin da take ji. Tabbas komai ya yi zafi sauƙinsa Allah, da zaran ka yi sallah da addu'o'i za ka ji nutsuwa tana saukar maka. Allah ya ba mu ikon koyi da annabinmu.
Muhassin ne kwance rigingine ya yi nisa cikin tunani, shi ya san har ga Allah ya haƙura da Minal, amma ko kaɗan bai ga laifin Malik ba, ya san kishi ne ya rufe masa ido, shi ya sa amma ya san yadda zai yi maganin abin, zai shirya ya tafi New Jersey, idan sun daidaita kansu sai ya dawo su sha biki. Amma ya san tabbas Minal ba za ta ji daɗi ba, amma that is the only option. Jawo wayarsa ya yi, ya ga missed call ɗin Minal, amma bai da abin da zai ce mata. Booking flight ya yi a wayarsa, sai da ya gama kammala komai sannan ya ajiye wayar. Malik kwance yake kan makeken royal bed ɗinsa, amma kansa ke mugun sara mai. Ya kuke so na yi da raina? Why do people all behind me hate me like this? Shi yasa ni ba na son Minat ko kaɗan, amma he can't force himself to do that. Amma for now, Mom ita ce biggest problem ɗin shi, don ya san zai iya solving issue ɗin Minal. Juyawa ya yi dafe da kansa da ke tsananta yi masa ciwo, gashi duk yau bai ci komai ba. Minal ganin she have no option kuma she have to share her problem with someone don samun solution. Kiran Sholi ta yi ta ce, "Please, tana son magana da ita." "Okay ƙawata, kar ki damu, bari zan zo yanzu." Ba jimawa sai ga ta ta zo, tana zuwa bayan sun gaisa da mami ta shige ɗakin Minal. Ganin Minal cikin tsananin damuwa ya sa ita ma ta canza fuska, tana cewa, "Ƙawata, me ya same ki haka? Faɗa min problem ɗinki." Nan kuwa Minal ta zayyana mata komai. Dariyar farin ciki Sholi ta yi a fakaice, amma a zahiri sai ta yi fuskar tausayi. Ta ce, "Kin gani ko ƙawata, sai da na ce miki kar ki bari zuciyarki ta so Malik. Ba shi da kirki, kin ga yanzu wulaƙancin da yi miki. Kin ga ki yi haƙuri ki cire shi a ranki kawai shine mafita. Ki nemi daidai da ke, dama ina ke ina Malik banda abinki." "Kin ga wallahi ƙawata ba zan iya cire sonsa ba, ya yi min mugun kamu kuma cire shi na nufin barazana da rayuwata." Ɓata rai Sholi ta yi sosai ta ce, "To sai ki je ki mutu tunda ubanki ne da ba za ki iya cire shi a ranki ba. Kar ki sake faɗa min wani abu makamancin haka," ta faɗa tana huci. "Haba ƙawata, daga cewa ki ban shakura kuma sai ki bige da yi min faɗa." Daidaita kanta ta yi, tana mamakin yadda ta kasa controlling kanta. Ta ce, "To ai ke ce da ban haushi. Yanzu dai Hajiya na nema na, ki bari zan dawo." Ta mata sallama don ta san matuƙar ta ƙara zama za su iya samun matsala. Muhassin shiryawa ya cikin t-shirt mai mugun kyau da trouser. Ya rufe idanuwansa da black shade wanda suka ƙara ma farar fuskar sa kyau. Janye yake da madaidaicin akwatinsa ya nufi airport, an gama masa checking komai sannan ya shige jirgi. Jirgin su bai sauka ko ina ba sai a New Jersey. Malik ne zaune gaban mom tana, "Wallahi ka saki yarinyar nan ta iso baka je airport ba sai na saɓa maka. Mara mutunci kawai." "Mom, ni fa ina da muhimmin abin da zan je." "Ubanka kai da abin da zaka je yi. Umarni nake baka a matsayina na mahaifiyarka, ba shawararka nake nema ba." "Zan yi yanda kika ce, Mom. Sai na dawo." Ya fice yana mai baƙin cikin furucin momin shi. Kiran guard ɗinsa ya yi aka shirya motoci uku masu mugun kyau da tsada. Direct airport suka isa, suna isa jirgin su na sauka. Yana zaune cikin mota aka gama mata checking komai da komai. Budurwa ce na gani ‘yar kimanin shekara 24. Fara ce kuma kyakkyawar gaske. Sanye take cikin blue skinny trouser da loose top. Ga wasu shegun heels masu mugun tsayi, kanta ɗaure da scarf, idonta kuma sanye cikin black shades. Tana janye da ɗan ƙaramin akwatinta, fuskar ta ɗauke da murmushi. Ta yi mugun kyau, kana ganin ta ka san wayayyiyar mace ce 'yar boko. Ƙarasowa ta yi ta faɗa jikin Malik tana, "Oh baby, baka ga gani bane, I miss you so much." Fuskar tashi murtuke ya janye ta daga jikin shi don duk abin da Malik baya son irin wannan abin. "Baby, ka ga yadda ka ƙara kyau kuwa, you're looking sweet," ce mata yayi.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Alƙalami Ya Fi Takobi. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Mun gode.